Da yake da irin wannan qualities ɗin da kika zayyana. Ba za a same shi. A lokacin ya wuce.
Ai shi kenan, tashi ki je ki haɗo masa shayi. Alhaji, na ga bayanan yarinyar nan ya sa jikinka ya yi sanyi. Ba dai zai sa ka janye ba ko?
Wato Alhaji Nafi'u, abin Allah shi kyauta. Idan na faɗi zaɓen nan bana, Alƙur'an na kaɗe har buzuna, domin wallahi talaucewa zan idan kuɗi na sun ƙare.
Kai.
Ka kuma san yadda na saba da kuɗi a rayuwata.
Bala, zaɓe ka ci ka gama in Allah ya yarda. Yanzu abu ɗaya ya rage mana shine mu je mu ji amsar malaman nan namu. Ka san sun daɗe a cikin wannan aikin. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Sai dai ni abin da ke tada min da hankali da Jinana, wato ayyukansa tsauri gare su. In ya faɗi wani abin sai kaga kamar ba zai yiwu ba.
To ai baka sani ba. Malam Jinana duk abin da ya faɗa mana ai shi muke gani kuma yake faruwa, ko ba haka ba?
To nan dan wannan.
Ko ni nan da kake gani ban yanke ƙauna ba, bana dai kan bana ko ambasada ko ƙaramin minista.
Allah.
Kamar yadda kika sani ne Malama Hafsa, a tsari na tabbatar da ingancin hadisi, muttafaqun alaihi shine na farko, wato hadisan da Bukhari da Muslim suka rawaito tare. Na biyu sai wanda Bukhari ya rawaito. Na uku sai wanda Muslim ya rawaito. Na huɗu sai waɗanda wasu masu ruwayan suka rawaito, amma sai ya cika sharuɗan imaman nan guda biyu, wato Bukhari da Muslim. Sai hadisan da suka zo da sharuɗan Bukhari, sai kuma waɗanda suka zo da sharuɗan Muslim.
To, malam ni duk na san wannan ai. Hankalina ya fi karkata wajen fiƙihun nan gaskiya wallahi. Da ma mun bar wannan a gefe.
Malama Hafsa kenan. Wato gaskiya Hafsa, duk mijin da ya aure ki ya yi babban rabo. Babu abin da kike so a rayuwarki irin ilimi. Kuma kin fi fifita ilimin addini akan kowane irin ilimi.
To ai malam shine dole a kaina.
Gaskiya ne. Wato babban abin da yake bani mamaki shine yaran masu kuɗi irin ku sun fi karkata akan jin daɗin duniya da ta dame su. Duk irin waɗannan abin bashi a gabansu. Allah ya miki albarka Hafsa. Allah ya miki zaɓi da miji nagari.
Amin malam, na gode.
Kamar yadda muka fara.
Ai na zata ka yafa mukamin ne.
Haba malam. Wannan mukami ai ba abin yafiya ba ne. Yafi wannan mukamin ai tamfar yafe rayuwata ne ga baki ɗayanta.
Alhaji Bala kenan. Rufe idonka.
Da hannu haka?
Ka ido ka
Da hannu haka?
Ka dai rintse min ido.
Wani rintsa ido.
Ka rintsa ido.
Abu. Na ji. To,
Alhaji Bala.
Na'am.
Ka yadda ka rintsa ido ina so ka ɗauki ƙwara ɗaya ka sa hannu ka ɗauko min ƙwara ɗaya.
Me?
Carbi ne a gabanka.
Nan?
Ƙwara ɗaya nake so.
Ko ina in kama?
Ko ina ka kama.
Bismillahirrahmanirrahim. Na riƙo wannan malam.
Na'am.
In saki?
Miƙo min shi nan.
Ya ina.
Yawwa.
In buɗe idanu?
Buɗe idanunka. Anya, ai da an canza mai wani. Gaskiya ne. To bari in tambaye shi in ji ko zai iya.
Baka aiki mai wuya, kuma abokan adawa sun tashi tsaye neman galaba a kanka. Sun shiga duniya neman mutane irinmu.
Haba Junana, wanne irin aiki ne mai wuya ba mai ba? Ai sai kawai ai ta fatan Allah ya gafarta mana.
Ka taɓa yanka jarirai, ka ɗibi jininsu, ka haɗa da garin maganinmu, ka zuba a kanka?
An yi haka a lokacin da nake neman kakakin majalisa kenan. An kuma samu an yi nasara.
An yi.
Ban maka ƙarya ba.
An yi.
Wannan karan suna so ka sadu da 'yarka. In har kana so ka samu wannan muƙamin.
Saduwa da yata? Wanne irin saduwa kake nufi kenan, Junana?
Sai ka sadu da 'yarka, in kuma baka gane ba sai ka yi zina da ita so ɗaya tak. Haka suka ce. Samun nasararka yana tattare da yin haka. In kuma ka ƙi, ba kai ba samun mulki har abada. Komai naka za su tsaya cik. Kuma daga ranar nasararka ta faɗi kenan warwas har abada. Mutuncinka a siyasa ya zube, ba za ya ƙara tashi ba har abada.
Ka gane ko? Ni dai ya ɗaya ce tak nake da ita.
Ƙwarai, ita ɗaya ce.
Kuma abin da nake so.
Sun santa kuma sun san halayenta. Zaɓi ya rage gare ka. Ko ka aikata ka samu nasara, ko ka bijire ka faɗi har abada.
Junana, a taimake ni. A canza min wani aiki, Junana. Ko ma me zan iya.
Kai, ku yi haƙuri, bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Aiki. Ina. Da a ce ina da wata ‘ya ba Hafsa ba, to sai in ce zan iya rufe idanu in aikata wannan aiki. Amma gaskiya, kai, gaskiya wannan aikin nasu babba ne. Wallahi abin da kamar wuya na biyu.
Bala, idan ko baka yi ba, to ka rushe kenan har abada. Mutanen nan ya kamata ka san waɗanne iri ne. Muddin suka sa ka abu in har baka yi ba, to sun ƙulla gaba da kai kenan. Wallahi sai sun san hanyar da za su bi sun mai da kai talaka tukub wanda cin yau ko na gobe zai maka wahala. Amma idan ka taimaki kanka, to za ka yi shi ba tare ma da ta sani ba. Ga magunguna nan na ɓadda hankali birjik bila adadin, ga kuma na sa bacci.
Kai, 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 Hafsa dai. Na ba'u, gaskiya abin da kamar wuya.
Lafiya ki ba kin ji? Kwanta.
Zafi nake ji a
Zan ba ki magani ki sha, kin ji? Zan ba ki magani ki sha sai ki daina jin zafin ki ci.
Akwai me yasa?
Ba komai, ki shiru.
Ciwo nake ji.
Ya.
Salamu.
Ya lafiya lau yau ba.
Me yake faruwa? Ihu na ji da hayani haka.
Ba komai.
Me nake gani haka? Alhaji, menene wannan ido na ke gani? Alhaji, me kai wa yarinyar nan? Hafsa! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hafsa! Hafsa! Hafsa, tashi karki mutu, kin ji ko? Na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin mummunan al'amari nake gani? Wani mummunan abu ne ya same mu, Alhaji me?
Zan miki bayani.
Hafsa!
Hajiya, Hajiya.
Hafsa! La ilaha illallah. Alhaji, me kai wa yarinyar nan ne?
Zan miki bayani inda za ki gamsu. Gane? Yanzu duba ki gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hafsa! Hafsa, tashi.
Kai. Kuda aka ce za ta daɗe tana bacci ba ta tashi ba.
Alhaji.
Aka ce in aka shaƙi wannan hoda sai ka tada mutum. To gashi ba a ji ko ina ba ta zo ta tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka kawai na amfani rumbu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai.
Hafsa, tashi.
Ta tashi ta.
Alhaji.
Ka na ce zan miki.
Alhaji.
La ilaha.
Wani irin mummunan al'amari na Alhaji.
Ya kurba mun asiri dole ga hajiya, hajiya.
Ka cuce ni, Alhaji. Ka dasa mana mummunan al'amarin da ba za mu taɓa iya manta da shi ba har abada. Me ya ruɗe ka haka? Me ya ruɗe ƙwaƙwalwarka har ka aikata haka?
Hajiya. Na ce dan Allah, dan annabi. Ku rufa mun asiri. Mu bar abin nan tsakanin mu uku ɗin nan. Kuma zan ma gaya maki abin da isan ya ne haka. Ko haka. An ce ranar wanka ba a ɓoye cibi. To wannan abin da na yi, na yi shi ne domin amfanin mu gaba ɗaya. Don in katange mu gaba ɗaya, in katange ku daga wahalhalun rayuwa da fitintunin duniya. Mu samu rayuwar mu ta ci gaba da jin daɗi, hajiya. Kin gani?
Kuma shi ne ka zaɓi ‘yarka kai mata fyaɗe ko?
A'a, to ai su suka ce haka. Su suka ce haka.
Abba, ina ta tambayar kaina dalilin da yasa ka aikata haka a kaina. Ashe ka yi haka ne saboda jin daɗin duniyarka. Ka yi haka ne saboda ba ka so talauci ta raɓe ka. Shi ne kai min haka, Abba. Ka rusa min farin ciki na. Ba zan sake samun duk wani farin ciki a rayuwata ba. Kai duniya, irin ruɗin da zaki sa ni a ciki kenan. Ki nuna min cewa mahaifina yana matuƙar sona. Yana matuƙar kare min haƙƙina. Ƙarshe kuma ki nuna min na fi kowace mace rashin gata a duniyar nan. Haba Abba, ya kake tunanin zan ci gaba da zama da wannan abin da kama? Kana tunanin akwai sauran abin da ya rage a rayuwata?
Da abin da zan ci sai dai in ci dan Allah dan Annabi ki yafe mu, ki rufa mun asiri. Wallahi na yi ne dan mu ji daɗi baki ɗaya. Idan kika yafe mu, babu wanda zai san abu gaba ɗaya duk duniya, babu wanda zai san cewa wannan abin ya faru.
Abba, idan asirinmu ya rufa a duniya, akwai ranar tono dukkanin asirai. Yau matubar sara'il, ranar tsayuwa. Ranar da duk abin da muke ɓoyewa zai fito fili a gaban kowaye daga farko har ƙarshe. Kuma sai Allah ya ga dama zai rufa mana asiri. In bai ga dama ba, ko me muke ɓoyewa sai ya bayyana shi, Abba. Umma, dan Allah ki min addu'a na mutu. Ina shiga uku. Na tsani Abba. Kuma ban taɓa jin haka a raina ba. Ban taɓa tunanin haka za ta faru da ni ba.
Ni ma haka nake ji, Hafsa. Ina jin abin da kike ji a zuciyata. Amma ina roƙonki don girman Allah ki yi haƙuri, ki yafe mishi. Ki yi haƙuri ko don kar duniya ta ji mu. Salam.
Umma, me ya faru? Na ga Anta Hafsa haka.
Ka tashi ka fita. Ba abin da ya dame ka ba ne, ka je ka yi abin da yake gabanka.
Umma, in har akwai abin da yake gabana bai wuce sanin abin da ya damu Anta Hafsa ba.
Ka je kawai. Zan faɗa ma abin da ke damuna, amma sai an jima.
Ka tashi ka fita na ce. Da fatan dai ba za ki gaya mai gaskiyar abin da ya faru ba ko?
Zan faɗa masa ba. Saboda ba zan so Abba ya rasa duka 'ya'yansa ba. Zan so ya ci gaba da ganin girmansa da kuma kimarsa a matsayinsa na mahaifi. Amma ni na tsane shi. Ba na son ganin shi. Tsoro yake bani.
Bala Sanata.
Wannan aiki da wahala yake, Alhaji Nafi'u. Alhaji Nafi'u, yau kwana 2 kenan da faruwar wannan al'amari. Hafsa, yarinyar da daga ni da ita har gogoriyan ganin juna muke da ita. Amma tun da abin nan ya faru, na kasa sa ido na akan yarinyar nan. Alhaji Nafi'u. Hajji Nafi'u, ita kanta ba ta da abin da ta ɗora Daga kuka sai kuka, ko abinci ta kasa ci, ita kuka wata kuka. Alhaji Nafi'u. Alhaji Nafi'u, hatta kananta da bai san abin da ake ciki ba, shi kansa kuka yake yi. Ba don komai ba, ya ga ‘yar uwarsa na kuka, uwarsa na kuka, ni kaina ya ga a cikin ɓacin rai, shi ma hankalin sa tashe ki. Alhaji Nafi'u, kai ina.
Bala Sanata, babu abin da ba zai wuce ba. Babu. Idan aka ɗebi shekaru komai zai zama tarihi. Musamman idan yarinyar nan ta yi aure ta fara haihuwa, shi kenan fa abu ya wuce kenan kwata-kwata. Kai kuma ka samu biyan buƙata, ka samu abin da kake so. Iyalan gidanka ma sun samu biyan buƙata, sun samu arzikin da suke so. Babu komai, Bala, babu komai na gaya maka.
Kaki. Wallahi Alhaji Nafi'u, har gara a ce min in kaso mutum 10, ko kuma a sa ni in kawo kawunan mutane da na yara da na tsofaffi. Kai wallahi Alhaji Nafi'u, gara a ce in ci naman mutum ɗanye in sha jini da a sa ni wannan abu da ‘yata ta ciki.
Wannan abin da ka faɗa lokacin da nake neman ciyaman, abin da na yi kenan kuma na yi nasara. Na zama ciyaman. Kawai sai dai gafarar Ubangiji za mu nema. Amma muna shuka tsiya a ƙasan nan san ranmu. Amma babu komai zai wuce inda ka san fat zai wuce. Kwantar da hankali.
Kai, kai, kai.
Zai wuce. Wallahi zai wuce. Zai wuce.
Mu bi sannu domin magabata, domin duniya ta gurbata. Tsanani na son mulki ko tarin dukiya su suke jefa mutum halayen
Jiya da na zo a cikin irin wannan yanayin na ganki. Yau ma gashi na zo bata sauya zani ba. Hafsa, ki daure ki faɗa min halin da yake ciki. Saboda auren mu ya riga ya zo. Ya kamata mu kammala dukkan shirye-shiryen da ya kamata a ce. Saboda duk abin da ake buƙata ya kammala.
Mu bar maganar auren nan ba yanzu ba.
Ban gane me yake nufi ba. To sai yaushe?
Ba rana. Ka yi haƙuri, ban shirya ba. In za ka iya jira na ka jira ni kawai, in ba za ka iya ba kuma ka yi haƙuri ka je ka nemi wata.
Haba Hafsat. Me yake nufi ne? Me yasa me ki ne wai? Dan Allah dan Annabi ki daure ki faɗa min damuwarki. Saboda na tabbatar da cewa wannan abin da yake faɗa ba ra'ayinki ba ne. Kamar tirsasa ki ake kike faɗa min irin wannan kalaman. Ban taɓa ganin irin wannan abin ba.
Me kenan?
Tunda nake zuwa cikin gidan nan, ban taɓa ganin mahaifinki ya dawo kin yi masa haka ba. Duk sanda ya dawo, da gudu kike zuwa ki tarbe shi cikin fara'a da farin ciki. Amma yau mahaifinki ya wuce ko magana bai yi min ba. Bayan ya saba da idan ya zo ya gani sai ya yi min magana cikin fara'a. Amma yau na ga saɓanin haka.
Ni zan shiga gida, na gaji. Mu bar maganar nan kawai.
Hafsat, Hafs. Me yake faruwa ne?
Ba zan iya aurensa ba, Umma. Ba zan iya ba. Ba zan iya zuwa wa kowane namiji a haka ba. Ba ni da wani sauran daraja da ya rage min a duniyar nan.
Ba yin kanki ba ne ɗata. Ki yi ƙoƙari, ki fi ƙarfin zuciyarki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, kai ka ce mu faɗi haka. A duk lokacin da wani abu na tsoro ko masifa ta same mu. Ka ce idan muka faɗi haka za ka yi mana albishir da wani farin ciki da zai zo zuciyoyinmu. Allah, ina roƙonka da ka nufe ni da barin duniyar nan, domin ba ni da wani sauran abu da ya rage min.
Haba Hafsa, me zai sa ki ringa jawo kanki barin duniya? Ki sani har yanzu kina da sauran masoya a cikinta.
Ba na son duniyar ne, Umma. Domin ba na ganin komai a cikinta yanzu. Babu haske. Ba na ganin haskenta a idanuna. Komai baƙi ƙirin nake gani, Umma.
To, ni ina ga sai dai na dawo.
Alhaji, ina ganin kafin ka tafi ka shiga ka je ka ga Hafsa. Saboda Hafsa sati 2 kenan yanzu ba ta ci ba ta sha, daga ruwa sai ruwan shayi. Ka je ka roƙi gafararta domin na dai take-takenta na tabar duniya ne. Ka je ka ga halin da take ciki.
Kaki. Gaskiya Jamila, ni ba zan iya haɗa idona da yarinyar nan ba. Kai ni har gara ma dai mu ci gaba da wasan ƴan ɓuyan nan da ita har ya zuwa lokacin da za ta yi aure mu rabu da ita. Ba zan iya.
Ba zai yiwu ba, Alhaji.
Kar ma ki To.
Ba zai yiwu ba. Rashin lafiya ce. Ya kamata ka je ka ganta, ka ga halin da take ciki. Ai ciwo ya kori komai.
Kaki. Ba kina son dai matsa min dai. Na wallahi.